Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Sanin Doka da ya saba zuwa a kowane mako a tashoshin rediyo Kano AM da FM, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu. Shirin na Sanin Doka dai shiri ne da ya saba tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan batutuwan da suka shafi al'umma, walau na jin daɗi ko akasin haka, inda a wannan makon shirin ya karɓi bakuncin shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe, wanda zai yi mana ƙarin haske kan kundin dokar nan ta ACJL da ke lura da gudanar da shari'ar manyan laifuka a nan jihar Kano da aka gyara a shekara ta 2019 da ta gabata.
Assalamu alaikum, sunana Ahmad Abubakar Gwadabe, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo.
To barista, a wannan makon shirin zai kalli sabuwar dokar nan a nan jihar Kano. Da dai an kwan biyu da watakila dawo da ita tun a shekara ta 2019, inda a yanzu haka kuma dokar take ci gaba da gudana wajen gurfanar da waɗanda ake zargi da laifuffuka a gaban kotunan da suke jihar Kano, manya da ƙanana. To barista, in an ce ACJL, me ma ake nufi kenan?
To, ACJL yana nufin Administration of Criminal Justice Law, wato kundi ne da yake gudanar da yadda za a aiwatar da shari'u ko kuma dokoki na laifuffuka, abin da ya shafi laifi. Wannan a taƙaice shine ma'anarsa, dokoki da suke gudanar da shari'un laifuffuka, kama tun daga kama mutum har zuwa bincike, har zuwa a kai shi ga gaban alkali kotu, da kuma inda za a kai shi gidan horo da gyaran hali, kamar yadda yanzu aka canja masa suna gidan horo da gyaran hali. Duka wannan doka ta kawo abubuwan da ya kamata a bi wajen aiwatar da wa'annan tsare-tsare ko kuma dokoki ko kuma hanyoyi.
To kasancewar matakin farko dai shine kama wanda ake zargi da laifi ko gayyatarsa zuwa watakila wata hukuma wadda kuma a nan ne ake gudanar da bincike. Mu fara da shi kame ɗin. Wanne tanadi wannan doka ta yi na ganin cewa an yi mai kallo lafiya ɗan wasa ma lafiya?
To, daga sashi na 25 zuwa har wajen sashi na 50 da wani abu na wannan kundin ACJL ya yi tanadi akan yadda za a kama mai laifi ko kuma wanda ake zargi da aikata laifi. Idan ɗan sanda ko kuma mutum, saboda ba ɗan sanda kaɗai ba ko jami'in tsaro, wani mutum wanda ake kira private zai iya, in ya ga ana aikata laifi, ya kama mutum ko ya riƙe mutum ya miƙa shi ga hannun hukuma ko ga hannun 'yan sanda. To idan ɗan sanda misali ya tashi yin wannan kaman, kame zai iya zama wanda da waranti da kuma wanda ba waranti, arrest with warrant ko arrest without warrant. Misali, daga hukumar su an ba shi izini ya je ya kamo mutum, ko kuma daga kotu an ba ɗan sanda izini ya je ya kamo mutum. To shine ma'ana ake nufi arrest with warrant ko kuma without warrant. Misali, ɗan sanda yana wucewa ya ga mutum yana aikata laifi, ya gan shi dumu-dumu, to kaga a nan ba zai jira, ko kuma ya kama ya gan shi da kayan laifi dumu-dumu a hannunsa, ba zai jira sai ya je ya samo waranti ba ya ce sannan zai kama shi. To idan ka tashi kama mutum ɗin nan, ana so ka bi shi ta hanyar laluma, ba tare da cin zarafi ba, ba tare da wulaƙanta shi ba. Ba a yadda ɗan sanda in ka tashi kama mutum ba ko kuma wanda ake zargi kawai ka ƙaƙaba masa ankwa ko kuma ka ɗaɗɗaure shi, ka jefa shi cikin mota, ko kuma ka riƙa dukansa ko kana tankaɗe ƙeyarsa. Wannan duk dokar wannan ACJL ta hana wa'annan. Allahumma illa wajen da ɗan sanda ya ga cewa mutumin nan yana ƙoƙarin guduwa ko.
Ko kuma yana ƙoƙarin faɗa da shi, ko kuma yana ƙoƙarin daɓa masa wani makami. To kaga a nan gurin ɗan sanda zai kafa masa ankwa saboda kai ya gudu ko kuma kai ya rigima. Ko kuma a ce kotu ta ba da umarni ta ce kana ganinsa ka kafa masa ankwa ka kawo shi. To kaga da a nan gurin ɗan sanda zai iya kafa wa mutum ankwa ya kawo shi. To idan ka tashi kama mutum, musamman da in aka baka waranti ko kuma aka aiko ka aka ce ka zo ka tafi da mutum, aka aiko ɗan sanda. To wannan doka a sashi na 29 ya tanadi cewa in ka zo ka sanar da mutum abin da ya aikata. Eh, muna gayyatar ka zuwa ofishinmu saboda ka aikata laifi kaza da kaza da kaza. Amma kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanada cewa kana da dama kai shiru, kada kai mun wani bayani har sai mun ji ko kuma na gabatar da kai gaban kotu. To a nan kaga ka ayyana masa laifinsa. Sai dai akwai gurin da ba lallai ba ne ɗan sanda ya gaya wa mutum cewa laifi kaza kai. Misali, sai ya zo ya tarar da mutum yana aikata laifi, ko ya ɗauki makami yana ƙoƙarin daɓawa wani, ko kuma ya ɗauki wani makami yana ƙoƙarin lalata kayan hukuma ko kuma wani kaya. To a nan gurin ba ɗan sanda ba shi da buƙatar sai ya gaya mar cewa ai ka aikata laifi, ko ya kama shi da wani haramtattun kaya da doka ta hana, kaga ba sai ya gaya mar ba. Yauwa, kawai zai tafi da shi ne ya kai shi gaban ko ofishinsu ko kuma gaban kotu.
To barista, kusan a wannan gabar akwai wani yanayi da yake zuwa a ce wani ya aikata wani laifi, an ga yadda watakila a baya ake zargin jami'an 'yan sanda ko kuma hukumomi da kama wani a madadin wani, ma'ana ɗa ya aikata laifi sai a kama mahaifinsa ko mahaifiyarsa, a ce watakila kama shi wannan mahaifi ko mahaifiya watakila zai sa shi wancan ɗin ya fito wanda ake zargi. Shin akwai wani tanadi da wannan doka ta yi dangane da wannan?
To kaga gaskiya wannan abu ne haramtacce wanda manyan kotuna da shi kansa wannan ACJL ɗin ya hana 'yan sanda aikata irin wannan. In ka duba ƙarƙashin sashi na 30 na wannan kundin ACJL, ya ce ba wani mutum da za a kama shi a madadin wani. Kuma idan 'yan sanda suka kuskura suka yi irin wannan, matuƙar wanda aka yi masa haka ije gaban kotu ya nemi haƙƙinsa, to na tabbatar maka kotu za ta bi masa haƙƙinsa kuma har ta ba da ramko a bisa wannan abin da aka aikata masa. Don akwai shari'u da suka auku, musamman ma ko a nan Kano ma an sami alƙalan da suka ceci tarar hukumar 'yan sanda ko kuma 'yan sanda a kan irin wannan. Kawai ka je saboda kana neman ɗa ka kama ubansa, ko kuma kana neman aboki ka kama abokinsa, kamar dai yadda ka ba da misalai, ko kana neman ɗa ka kama uwarsa. Wannan doka ta ACJL ta haramta wannan. In aka duba sashi na 30 na wannan kundin doka ya haramta haka.
To ina batun gudanar da bincike da kuma zargi da ake cewa wasu jami'ai sukan ɗaure mutum a sama kansa ya lilo a ƙasa, ko kuma watakila a azabtar da shi ta hanyar duka ko zuba masa ruwan sanyi ko wani abu da ya kama da haka don dai a tatsi bayanai.
To kamar yadda ita wannan doka gaskiya za ka ga kusan kashi 80 tana ba da kariya ne ga shi wanda ake zargi. Ba a yadda ba ƙarƙashin sashi na 31 na wannan doka cewa wai saboda bincike ka je ka riƙa azabtar da mutum ko ka riƙa dukansa ko ka samar wani shokin ko ruwan zafi. Wannan abu haramtacce ne a ƙarƙashin sashi na 31 na wannan kundin doka. Kuma kaga kundin tsarin mulkin Najeriya ma ya hana cin zarafin ɗan adam. Chapter guda aka tanada Kundin tsarin mulki na wanda ya nuna ba a yadda a ci zarafin mutum ba, ba a yadda a hana shi walwala ba, ba a yadda a hana shi a matsayinsa na ɗan adam ya zauna duk inda ya zauna ba. So kaga ita wannan doka ta ACJL ta yi wannan tanadin cewa ba a yadda ba ka ɗan sanda ya daki ka, ya ɗaure ka, ya rataye ka, ya sama ruwan zafi saboda kawai da sunan wai yana bincike. Wanda kuma kaga duk ɗan sandan da aka samu da aikata irin wannan, mutum in ya ɗau mataki ko ya ƙorafi akan haka, shari'a za ta bi masa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan ƙasa.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Sanin Doka kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano AM da FM, inda a wannan makon Barista Ahmad Abubakar Gwadabe ke bayyana mana tanade-tanaden da dokar nan ta ACJL da aka gyara a 2019 ta zo da su, da ma kuma irin yadda ta kawo canje-canje wajen gudanar da shari'a a nan jihar Kano. Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook da YouTube Radio Kano. To madalla. To barista, mu ɗau batun beli. Kusan a baya akan kai ruwa rana akan ba da wanda ake zargi beli, musamman a wasu laifuffukan da ake ganin ana iya ba da su belin. Sai gashi kuma a baya-bayan nan an ji yadda hukumar 'yan sanda ko rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta fito ta tabbatar da batun beli cewa kyauta ne a dukkanin ofisoshin da suke na 'yan sanda da ke faɗin ƙasar nan. A wasu lokutan akan ga har yanzu akwai tanja-tanja kan batun da ya ba da belin nan. Shin akwai wani tanadi da wannan kundi ya yi dangane da beli?
To, ka san shi beli, kamar yadda ka faɗa, yana ɗaya daga cikin haƙoƙi ko hurumi da wannan doka ta tanada. In ka duba sashi na 69 zuwa 70 da wani abu na wannan kundin doka, ya tanadi beli. Akwai laifuffuka da ake ba da belinsu, ƙananan laifuffuka, kamar misali ana zargin mutum da zamba cikin aminci, ko kuma an yi wani ɗan sa'insa, an yi zagi ko cin zarafi ko ƙanana ƙananan laifuffuka dai haka, ana ba da su beli kai tsaye. Akwai kuma laifuffukan da ba a ba da su beli kai tsaye sai da wasu dalili, kamar kisan kai, fashi da makami, fyaɗe da sauran manya-manyan laifuffuka. Kaga su wannan kai tsaye in ba tare da wani uzuri mai ƙarfi na shari'a ba, kamar rashin lafiya, shine yake sawa a ba da mutum beli. So shi beli, kamar yadda wannan doka ta tanada da kuma kundin tsarin mulki, ya ce in kana zargin mutum ka ba da shi, in kana zargin mutum in ba za ka iya kai shi gaban kotu ba, an faɗi abin nan ɗin tsawon zangon da misali in 'yan sanda ko kuma station tana kusa da kotu, ya kamata a ce sun kai mutum zuwa gaban kotu in ba su iya ba da shi beli nan take ba tsawon awa 24. So in an zo ƙananan ƙananan laifuka, 'yan sanda su riƙa dubawa da Allah su daina yawan ƙaƙaba mutane, saboda tara su ɗin ma a cikin sel ba abu ne mai kyau ba. Ana so a duba a gani nan take ka ba wa mutum beli. Kuma shi kamar yadda dokar nan ta tanada, za ka iya ba da belin mutum ba ma tare da ka ce sai ya kawo wani wanda zai tsaya ma ba. Ya danganta dai da yadda 'yan sanda suka yi bincike suka fahimci laifin, za ka ba da shi kawai ka ce ku je ku dawo a gama bincike. Wani lokacin ma ba da belin yana iya taimakawa wajen bincike, sai a riƙa ɗan bin mutum a hankali, ana tracing ɗinsa, ana ganin me yake aikatawa don a sani cewa Yana da hannu ko ba shi da hannu, ko kuma wani ake nema a samu ta hanyarsa. To duk matakai ne na ba da beli. Bai kamata beli ya zama wani kayan gabas ba wanda sai an kai ruwa rana, sai an sha wahala, an yi gwagwagwa kafin a ba da beli. Sannan kuma shi kansa wannan ACJL ɗin ya yi tanadin cewa bai kamata ba saboda wani mu'amala ta cinikayya ko ta kasuwanci da kuka yi da wani, kawai a kawo maka ƙorafi, a kawo 'yan sanda ƙorafi su kama su ƙaƙabe mutum. A'a, sai in zargin laifi ya yi ƙarfi a kan mutum, to shine har za a iya kaiwa ga tsare shi. Shi ma kuma duka kaga wannan doka ta yi tanade-tanaden ga iya adadin lokacin da za a tsare mutum. Bai kamata a tsare shi ba tsawon lokaci. Wannan doka ta hana gaskiya.
To mu ɗau batun yadda ake gudanar da zaman kotu. Wataƙila ko akwai tanadin doka da ya taƙaita adadin lokutan da ake zargin cewa ana ta ɗaga kes, a ce an zo ana jiran shawari daga lauyoyin gwamnati, an zo ana jiran watakila an ɗaga zuwa wata rana, an ɗaga zuwa wata rana, watakila hakan yana bayuwa ga ƙorafe-ƙorafe cewa idan an je kotu ba a kammala da wuri. Watakila akwai wani tanadin da wannan doka ta yi ne na ganin cewa an taƙaita irin sauraron shari'a akan wasu shari'un da watakila kake faɗa kamar na bashi ko zamba cikin aminci.
To kaga ita dokar ba ta faɗi wani lokaci cewa lallai lallai sai an gama shari'ar laifi a kwana 3 ba, ko sai an gama a wata 3 ko a shekara ɗaya. Ya danganta da irin nauyin shari'ar da kuma yadda 'yan sanda suka gudanar da bincikensu suka kawo gaban kotu da kuma shaidu da za a kirawo gaban kotu. Sannan yawancin abin da yake kawo wannan tsaiko ko kuma a ce an ɗaga shari'a da ɗan tsawon lokaci shine za ka ga yawan yawan shari'un da suke gaban kotuna, gaban alƙalai. Sai ka samu alƙali a rana ɗaya an tara masa ke shari'u sama da 10 ko 20 ko 30. Kaga wannan ai duk ko ɗan adam duk ƙwaƙwalwarsa ai tana buƙatar hutu, ballantana shari'a wanda za ka yi wa mutum hukunci wanda ma ba a so in kana cikin gajiya ko kuma kana cikin ɓacin rai alƙali ya yi hukunci. To yawan shari'u da suke gaban alƙalai shi yake kawo wannan ɗan tsaiko. Kawai dai kira da zami ga hukumomin da su ya shafa ga kuma gwamnati da ta ƙara yawan alƙalan musamman da yawan kotunan, kuma a yi ƙoƙari a kyautata kotunan, yanayin aiki, yanayin gurin da za a zauna. Ka je ka tara alƙali yana ta firfita, ko lauyoyi suna ta firfita, ko 'yan shari'u suna ta firfita, ko ka tarar bencina duk sun karye gurin zama. So duk ya kamata duba a yi tanadi mai kyau, sai ka ga shari'u suna tafiya a lokacin da ake buƙata, an kuma gama su cikin lokaci ƙanƙani. Wannan duba da yawan masu shari'a da aka ɗauka za su yi aikin shari'a.
To barista, a kusan ƙarshe mu kalli batun cunkoso a gidajen gyaran hali da ake da su. Duk da an ce gidajen gyaran hali, amma akwai ƙorafe-ƙorafe daga watakila waɗanda suka taɓa zama ganau cewa gidajen yarin har yanzu fa akwai cunkoso, wanda hakan yana bayuwa ga kamar cin zarafi ko azabtar da waɗanda ake kaiwa ta hanyar irin wannan cunkoso. Shin akwai wani tanadi da wannan doka ta yi na ganin cewa irin wannan gida ya zama gidan gyaran halin na gaske?
So kaga su waɗannan gidajen gyaran hali kowanne da adadin mutanen da aka gina za a zuba masa a ciki. Kuma kamar yadda na ambata ma a baya, wannan doka ba ta yadda ko da kana zargin mutum Ko da misali an gabatar da shi gaban kotu wanda ta kai a ɗaure shi ko kuma a tsare shi kafin a yi masa hukunci, a tabbatar ya aikata laifin ko bai aikata laifin ba, ya kamata a kyautata gurin da zai zauna, a daina cunkushe gidajen gyaran hali. Kuma lillahi wa rasulihi, alƙalai zan yi amfani da wannan dama ne kira gare su cewa su riƙa dubawa, ba kowace shari'a ko kowane zargi da aka kawo gabanka za ka ce lallai sai ka kai mutum gidan gyaran hali ba. Sai a duba a gani nauyin laifin, saboda zai taka rawa matuƙa wajen abin nan rage wannan cunkoso a wayannan gidajen gyaran hali, wanda a yanzu gaskiya in ka shiga za ka ga adadin mutanen da ya kamata a sa sun fi ƙarfin wayannan gidaje. To don haka mun yi kira ga alƙalai su riƙa duba wannan, sannan kuma muna ƙara kira ga hukumomin da abin ya shafa, wanda abin yake hannunsu, su riƙa dubawa suna kulawa da irin wayannan gurare, ko kuma a samu ƙaruwarsu. Kamar a nan Kano ai an sake gina wata sabuwa wanda har yanzu ina jin ba a fara kai mutane ciki ba. To duk irin wayannan zai sa a rage cunkoso. Da kuma yanzu musamman ku gare ku a riƙa wayar da kan mutane wajen bin dokoki, saboda a samu raguwar cunkoso a gidajen gyaran hali. Kamar yadda aka kira shi gyaran hali, ba wai so ake a kai mutum don hukunta shi ba ko azabtar da shi ba. Wannan shine kiranmu.
Wannan saƙo ake da shi a ƙarshe?
To, saƙonmu na ƙarshe shine cewa mu ma a ƙungiyance mun kafa kwamiti. A matsayina na shugaban ƙungiyar lauyoyi ɓangaren Ungogo, mun kafa kwamiti wanda za su lura da yadda ake gudanar da wannan doka ta ACJL domin a tabbatar da cewa ana aiwatar da ita, kama daga wajen bincike ko kuma wajen hukumar 'yan sanda har zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Mun kafa kwamiti wanda zai bibiyi aiwatar da wannan doka. Don haka muke kira ga hukumomi da su shigo, musamman gwamnati, mu haɗa hannu ko mu haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen tabbatar da an bi wannan doka ta ACJL wanda majalisar dokoki ta jiha ta abin nan aiwatar da ita ko kuma ta kawo ta a shekara ta 2019. Wannan shine kiranmu ga musamman gwamnatin jiha.
Mai saurare, dududu kuma a nan shirin na Sanin Doka na wannan makon zai dasa aya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da jagoran shirin Comrade Abbas Ibrahim, sai bakon da muka tattauna da shi, shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa reshen Ungogo, Barista Ahmad Abubakar Gwadabe. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai wani makon da yaddan mai duka, inda za a ji mu da sabon shirin.